Haske 247 ke ɗaukar nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV da kuma Cry Music da manhajar Sauti da Zumunci. Da fatan kun shirya don saboda ku ga matasan da muka kawo muku a wannan satin. Amma dai kun san ina cewa waiwaye adon tafiya, kuma ba ni kaɗai nake cewa ba, wato Bahaushe kan ce waiwaye adon tafiya. Insha Allahu za mu yi muku waiwaye a cikin satin da ya wuce don saboda mu ji wato ra'ayin alƙalai akan mawaƙan da muka haɗa suka kara da juna. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗan tafi hutun mitsitsin lokaci, za mu dawo, za mu ɗora, da fatan kuma za ku kasance da mu daga yanzu har ƙarshen shirin. Microphone Champion, kakku motsa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina masoya, ku garzayo domin kallon wannan fim mai suna Baƙauye, amma ku sauke manhajar mu ta Haske 247 don kallon wannan shahararren fim ɗin. Kada ku bari a baku labari, Baƙauye, ni kaina shi nake kallo. Na gode.
Barkanku da dawowa daga hutun mitsitsin lokaci. Daman an ce kyan alkawari cikawa. To shi sa Dr. Pio ya ce wannan satin insha Allahu wato za a kawo muku sababbin artist, kuma insha Allahu wa'annan sababbin su ne za su zama na ƙarshe a cikin wato rukunin nan, wato round 2. Amma dai kafin mu kawo muku sababbin artists ɗin, muna so mu yi godiya ga wanda suke zuwa manhajar Haske 247 wanda za ku iya ɗaukowa a kan Google Play Store don saboda su kalli artist ɗin nan, kuma wanda suka kalli artist ɗin satin da ya wuce, mun gode. Da kuma wanda suka dinga kaɗa ƙuri'arsu a kan manhajar Ask Tambaya wanda ita ma take Google Play Store. Mun gode, mun gode. Amma dai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara kawo muku wato matasanmu guda biyu. Amma dai na yi tuya na manta da waina, na yi tuya na. To, kafin dai mu je ga wannan, zan fara wato zuwa ga alƙalan namu don saboda su ma su yi muku maraba lale, ko ba haka ba ne ba? Insha Allahu an muka dawo sai kuma mu fara tunkuɗo muku matasan ɗaya bayan ɗaya. So, Ricky Ultra da Mr. Dimage, bismillah.
To, masu kallon mu a wannan lokacin, muna muku maraba lale. Kada ku manta, sunana Ricky Ultra, mawaƙi kuma masani game da harkokin da suka shafi waƙe-waƙe, musamman ma ta ɓangaren hip hop.
Sunana Dimage, mai ɗaukan hoto, ba da umarni, kuma ni ma bari in ɗan yanki ɗan
Za ka zaƙulo ne kawai.
Zan zaƙulo ɗan kirarin ka masani akan harkan da ya shafi ɗaukan hoto da ba da umarni akan abubuwan da ya shafi entertainment generally kenan. To.
Yau da zartan ka to ko da wuƙa ko kuma da aska?
Abatuwa.
Allah ko bayan ka za ku kai su kenan. To, a gare ka Dr. Pio.
Ricky Ultra da Mr. Damage, mun gode. Kun ji daga bakinsu, kuma in Allah yarda yanzu za mu fara yin wannan waiwayen namu, inda za mu fara da matasa guda biyu. Na farko wato Nice Guy, shi kuma da abokin karawarsa wato Alhaji Twinkle. Za mu fara da Nice Guy, mu tuno muku da wato baitin da ya kawo muku satin da muka kawo muku satin da ya wuce, shi kuma ya furta an ya so, sai mu ji kuma ra'ayin alƙalanmu game da baitin nasa.
Nice Guy, aka Limamin Hip Hop, nawa ka siya ne? Eh, 60 years together Naija muna a tare, amma har yanzu idan mu yana zubar da hawaye, ci gaban mu ya gaza cimma ƙasashe na kawaye. Sunan mun samu yancin kai ne, amma muna a kunci, ka ga magidanci amma babu kuɗin abinci. Muna ta naci muna yin celebration, wai mu happy independent, amma mu da shugabannin mu ba wani good relation. Aikin su ko da yaushe su saka mu tension, abinda muka samu su mana snatching. Dube ni na koɗe kamar mai yin bleaching. Eh, na faɗa, eh, babu ƙasar da za ta ci gaba in dai har Mutanen ƙasa are not educated. Har yanzu an kasa hukunta masu raping. Rashin aikin yi ya sa matasa stealing. Jahilai suna keta alfarmar prophet. Mu kuma masu imani muna ta weeping. Azzaluman shugabanni suna sleeping. Lalacewar ƙasar mu sun gaza su keeping. Kun ga a dole 'yancin ƙasa mu yi missing. A jiya mun yi missing, shekaran jiya da missing, gobe muna sa ran missing, yaushe za mu daina missing? Huh. Wai independence, Nice Guy, huh. Allah ya kyauta.
Alright, to mun kalli Nice Guy, kuma zan iya cewa gaskiya ya burge ni matuƙan ƙwarai da gaske, domin irin salon da ya zo da shi dama salo ne na 'yan hip hop ɗin.
Hip hop ɗin.
Rap ɗin ne daga farko har izuwa ƙarshen waƙar, kuma gaskiya ya maganganu Ai kafiyoyin ma ba a cewa komai.
Da zafi zafin. Kuma da kafiya. Cewa.
Ya yi ƙoƙari sosai, kuma maganganun da ya yi ta kawowa gaskiya suna da ma'ana. Domin na farko inda ma ya fara burge ni, ya fara taɓa na ma tukunna, shine daga farko a inda ya yi maganar kishin Najeriya da kuma kuncin rayuwar tukunna, har shi ma ya fara canza kala. Sai ka ce mai bleaching. To kaga
To bleaching ɗin fari yake koma ko baki ne?
To da ya zama ɗaya irin ɗan shuɗi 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 hakan nan ne kowa ya ne, to ba mu dai sani ne ba.
Kuma da canja kala.
Amma gaskiya kan ya yi magana mai kyau a kai. Sannan kuma ya yi maganganu akan irin adalcin da manyanmu, musamman ma waɗanda suke mulkanmu, ya kamata a ce suna yi. Don wannan adalcin shine kusan babu a cikin
Kuma cikin abu guda ɗaya da na cafka maganganunsa, na ango oke kuna mulkan mutanen da ba su da 'yanci.
Na'am. Ba su da 'yanci.
To wane da mulki ne wannan?
Mulki ne wannan. Kaga zalunci ma kenan.
Eh, zalunci ne.
A taƙaice kusan zalunci ne ake.
So kamar kana mulkan talaka, kai kuma ba talaka ba ne.
Talaka. To ka san sha'anin ne sai an kai. No, ni gaskiya ko
Ai maganganun sa dunkule ne, in ka tashi warwarewa sai ya cika gidan nan.
A dunkule ne, yawwa, to Wasu ma maganganun za ga cewa kusan harshen damo ne, sai ka zauna tukunna ka dan yi tunani tukunna za ga ka fitar da ba abin da yake nufi a wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. So gaskiya zan iya cewa Nice Guy ya matuƙar ƙoƙari sosai a wannan fannin. To ban san kuma kai wani salon zaka duba.
Ai salon ya burge ni ta salo ne, sai sa kuma duk abubuwan da ka faɗa ya burge ni matuƙa. Sai dai kawai mu gan abokin karawansa mai ya kawo dai.
Me kawo.
To, alƙalai, na gode. Kun ji dai ra'ayinsu a kan Nice Guy. Kuma sai mu je ga abokin karawarsa, wato Twinkle, shi kuma mu ji shi ma me za su ce. Kun dai ji sharhin da suka yi akan Nice Guy. To bara mu ji kuma sharhin da za su yi akan Twinkle.
60 together. Are we really together? I hope this thing don't last forever. Yeah. Children, leaders of tomorrow. Them they use our life play tungolo. Money dey, but they make us dey go borrow. Papa won't commit suicide, mama won't go low because 12 years old pikin eye the red for the cheese. He join the bad guy, they disturb the streets. They put their leg for one trouser jeans. See, ask KC, 13 years old pikin, she don dey sleep from house. She don dey bleach, oh, she no dey sleep. From morning to night, she dey do the thing now. She said she wanna put food on the table. No real love for their people. Some their parents na cripple, no solution since 1960. No good food, no good life, no good road, no good education. People dey suffer. See, muna shan wahala. Wa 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 wa. 60 together, any kind of weather, forever better together. Let's join our hands and make it better. Yeah. See, life is sure, life never pure. I've experienced the kind of pain money could never cure. I'm down with one life today. I will give it all. I give the best of me to my soul. Get that call. I say I do it for nothing. I do it for you, you and you. I guess that's something. Alhaji Twinkle. Na ubansu kawai. Please vote for me. I got this.
To, shi salon da ya ɗauko, ya ɗauko waƙa ne kuma ya ɗauko rap. Daga ƙarshe kuma ni na fi ganin salon rap ɗinsa ya dace ma da shi ya fara. You understand, da ya fi burgewa. You understand? Amma gaba ɗaya sai yawo yake, kiɗa ya nan shi nan, in ya kamo shi kuma sai su ƙara ɗaya suna ta tafiya, su ƙara ɓacewa again part aka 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 har ya zo kan rap kuma akan rap ɗin kuma shine ya zo ya nuna Kwarewarsa.
Kwarewarsa ma da basira. To ya gaskiya kam yadda ka yi magana ne, zan iya cewa a shi Twinkle dai, to zan iya cewa da gudunmuwar da ya kawo da shi, ya so da ya ɗauki salo irin na Afro pop wanda ake yawanci a Najeriya, sannan kuma kusan da harshen Turanci ya bayyana duk a kalamansa. To ya so da ya fito da kamar storyline akan abin da ke faruwa, amma labarin ne gaskiya zan iya cewa bai zauna ya tsara labarin yadda ya dace ba.
Inda ya dace ba.
Sannan kuma yake magana dama akan irin matsalolin da Najeriya ke ciki, kusan gaba ɗaya ma ba ci gaba ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren wuta, ta ɓangaren abinci da kaza da kaza da kaza hakan nan dai. To amma zan iya cewa da ya zo ya fice gaba ɗaya daga salon irin Afro pop ɗin, ya dawo raps ɗinsa. To lokacin ma sai na fara fahimtar abin da yake ciki. Kuma a yanda ka faɗa ne, da alal misali ma rap ɗin yayi tun farko, to ina ji ma da ya fi miƙa saƙon ma fiye da wannan pop ɗin da ya zo da shi. To gaskiya kam shi yasa kullum muke jawo hankalin artist a koda yaushe, inda ka san ka fi ƙarfi ya kamata ka dawwama a wannan ɓangaren.
Zauna gurin.
Kar dai ka zo ka janyo wani abun da ka ce wai kana kame kame kana mu dai kan gaskiya ba burge mu kake so kai ba.
Kame, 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 kame,
Yauwa, ba abin da za ka iya cewa ka zo ka burge alal misali tunda mu ne alƙalai na wannan shirin ba. A'a, ka yi abin da za ka burge masu kallo da waɗanda su kuma suke wajen, tunda baka san alal misali suwa suke kallon wannan shirin a wannan lokacin ba, kuma waye ne zai zo alal misali ya tallafa ma a cikin wannan shirin ba.
Masu kallo.
Baka san suwa suke kallon irin wannan shirin ba.
Shirin.
Kuma kaga tunda talent ne, basira ne da wanda duk wayannan mawaƙan suka zo suke so su bayyana ko su bayyana manhajarsu, to kaga wani abu zai iya tasowa.
Kwarai kuwa.
Wani zai iya gani ya ce a ko da ma alal misali bai ƙetare siraɗin wannan zan iya cewa point ɗin da ake ciki na wannan shirin ba zuwa gasar da za a yi nan gaba. To at least kaga dai ya riga ya samu wani daga waje wanda zai taimaka mar.
Na gaba. Kwarai kuwa.
Eh, to shi ne Ya burge wani.
Ya burge wani. Shi yasa wannan jan kunne ba kan Alhaji Twinkle ba ne, a'a.
Duk artist ɗin ne gaba Dukkan su gaba ɗaya.
Kan artist gaba ɗaya. Ku ɗauki wannan sharaɗin.
Yawwa.
Abu ne very important.
Very very important. Ko da ma baka passing wannan stage ɗin ka je nan gaba ba, at least in ka je waje kana barin wannan shirin za ga cewa wani ya picking interest ya ce a bara gaskiya zan taimaka wannan artist ɗin. To kaga ka karu.
An karu gaskiya.
Shine abin da. To gare ka Dr. Pure.
To, barkanku da dawowa. Kun ji ra'ayin alƙalanmu akan Nice Guy da kuma Twinkle. Kar ku manta fa aski ya fara zuwa gaban goshi, inda kwanan nan, ko in ce ma sati mai zuwa fa za a karkara wannan round ɗin. Kuna ta jin ra'ayin alƙalai, kuna jin ra'ayin alƙalai, kuma insha Allah satin da ya wuce za ku ji hukuncin da suka yanke. Kun ji ma wato Ricky Ultra yana tafiyar da mej, wato da zarto ya zo yau ko da wannan shi ya ce da mahauta ma gabaki ɗaya ya zo. To abubuwa fa sun fara ɗaukan zafi. Kafin mu ci gaba da kawo muku ragowan mawaƙan, za mu tafi ɗan hutun takaitaccen lokaci. Na san kuna ƙoƙari zaman da kuke kuna kallo, a ci gaba da mana haƙuri saboda insha Allahu za mu ɗora in mun dawo. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina masoya, ku garzayo domin kallon wannan fim mai suna Baƙauye, amma ku sauke manhajar mu ta Haske 247 don kallon wannan shahararren fim ɗin. Kada ku bari a baku labari. Baƙauye, ni kaina shi nake kallo. Na gode.
Barkanku da dawowa, kar ku manta kuna kallon shirin Microphone Champion zango na ɗaya, shirinmu, shirinku, shirin kowa. Da fatan dai kun fara nishaɗantuwa da shirin. Yanzu za mu ɗora mu ƙara kawo muku mawaƙa guda biyu. Amma dai kafin sannan ina so in tuna muku fa shirin nan Haske 247 ne suka ɗauki nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da kuma tagwayen manhajar Sauti da Zumunci. To ba zan ce tagwaye ba, saboda dalilin ma na ce tagwaye saboda wato manhajar su huɗu ne, amma dai me ake cewa su huɗu? Da akwai tagwaye su biyu, su uku da su huɗu. To 'yan huɗu. To bara dai mu tafi ga mawaƙan gaba, wato Nazis King. Nazis King ɗan Badawa City da kuma abokin karawarsa Kado. To bara mu fara da Nazis King mu ji me za a ce game da baitin Nazis King. Alƙalai Muna jiran ra'ayinku, bara mu fara ganin baitin Naziz King.
Green, white, green. Peace and unity. Nigeria at 60, lokacin corona COVID-19, ba makarantu, situation victim, kawai makabartu muke zuwa visiting. Na losing friends, fans, everything. 2020 next level. An san mana lockdown, ba shiga ba fita sai da face mask da hand sanitizer. An hana mu taro, Muslim kan mu je sallar Juma'a, Christian coci babu jama'a. Duk da haka ina muna marhaba, North West East kudu marhaba jama'a, kowa happiness, 60 years independent. Send the message general, tun daga local state zuwa federal republic and nation. Naija, number one Africa country celebration. Naija, 60 years independent. Shugabanninmu, ku sauke kuɗin man fetur, 'yan kasuwanmu, price na abinci ku sauke, judges ɗinmu, in ba a yi daidai ba ku tashi, ku hukunta dukan wani sashi. Constitution ya ba ku dama. Naziz King, King of the VC, represent Badawa City like Washington DC.
Badawa City Like DC, you know what I'm saying?
To.
You know?
Irin ka gane ya duro irin United States of America ɗin nan, ka gane Cewa
You know? Ka san yadda kake ji da New York City.
Eh, to shi ma haka yake ji Badawa
fa da Badawa City, you know what I'm saying? Ai Badawa City din sun tara mutane.
A gaskiya kan ai ka san daɗina da Badawa City shine akwai talent ne da dama a wannan anguwan gaskiya kan.
Gaskiya Talent. Gaskiya dai harkan waƙa ne generally, gaskiya su ma suna representing, you know what I'm saying?
Suna representing.
So Naziz King gaskiya, maybe in ya samu horo a studio, zan iya a ji ɗaya zan iya fahimci me yake nufi. You understand? Amma a salon da ya ɗauko, zan iya ba shi uzurin, okay, live performance yayi, amma da ya je studio zai mu gani, okay, maybe it will sound better.
Better.
You understand? Kuma za a iya ɗauko kuma again, bari ma in gara mali ɗin next.
Alright. To a gaskiya Naziz King zan iya cewa to ni da farkon zuwan sama tukunna abin da ya burge ni dai gaskiya zan iya cewa akwai abubuwa wanda na ɗan duba tukunna ma kamun shi waƙar. Na ɗaya shine a yanayin kayan da ya sa ya to da shi. Ya zo ne a mazaunin ɗan Najeriya tukunna. Kaga har da logon ma ƙasarsa ma ya nuna ma cewa fa lallai fa yana kishin ƙasarsa. Sannan na biyu kuma ya observing zan iya cewa protocols na COVID-19, inda har da ma hannun safarsa ya zo da kuma face mask nasa da takunkuminsa.
Ba maki akwai sanitizer ma a jihunsa.
Wataƙila shi ne microphone ɗinsa ma ba mu sani ba. To kaga dai wannan dai kan to gaskiya ya nuna alamun cewa shi mai bin doka ne. Kuma abin da ake so kenan ƙwarai da gaske. To sannan da aka zo kuma ta ɓangaren waƙar da yake so yayi, to nan ne zan iya cewa aka ɗan samu tangarɗa da kuma mishkila, domin na ɗaya yanda yake ta maganganun kusan kamar da hanci yake magana, ba ya iya furta kalamun sosai domin ma mutum ya fuskanci me yake cewa. Sannan kuma a kullum yanda nake faɗi ne, ya kamata artist su fahimci cewa fa a yaren da suke, harshen da suke amfani da shi wurin communication skills ɗinsu, wurin bayyana kansu, ya kamata su duba ina ne suka fi ƙwarewa.
Communication.
Idan ka fi ƙwarewa a turancin ne fa da gasken ba, to kaga sai ka miƙar da saƙonka a harshen turancin. Idan kuma da fulatanci ne, ka miƙa da fulatanci. Idan da yarabancin ne, ka miƙa da yarabanci. Idan hausan ne ma, still the same thing. To amma kuma sai na ga cewa shi gaba ɗaya ma da harshen turancin da ya yi amfani da shi kusan yana mar wahala. Domin kawai inda dai zan iya cewa dai abubuwa da na ɗan tsinta kaɗan daga cikin wannan shine magana cewa kawai wataƙila yanayin da ƙasar ta shiga a ciki na corona ɗin, an hana shi alal misali fita, yana kulle a gida, lockdown cikin lockdown da makamanci haka. To zan iya cewa
So amma ya wannan corona din ya shafi Nigeria 60 yawa.
topic ɗin kuma Najeriya a 60 ɗin kuma shine abun, tunda ka gani gaba ɗaya ba abin da ya jona wannan lyrics ɗinsa da kuma akwai da shike dai zan iya cewa akwai dai ɗan dangantaka dai kaɗan, tunda a cikin corona aka samu Najeriya ɗin ta celebrating Nigeria at 60 ɗin dai.
So watakila ya yi amfani da yanayin da ƙasa ke ciki na celebration ɗin a wannan lokacin, amma bai nuna mana to an samu ci gaba ko koma baya ko mene. Duk wayannan abubuwan kaga bai fito ko zan iya cewa ko da ma ya maganganu akan su, to gaskiya ban fahimci lyrics ɗinsa sosai ba. Amma dai to zan iya cewa dai Naziz King da ya yi ƙoƙari da irin gudunmuwar da ya kawo.
To, kun ji abin da suka ce, alƙalai na manta, mun gode. Kun ji abin da suka ce akan Naziz King. To, yanzu kuma sai mu tafi abokin karawarsa, wato Kado, shi ma mu ji me za su ce game da shi.
Yeah, Kado. Nigeria, my beloved and country.
In 1960, Nigeria got independent, I mean liberty from colonial master. Now 60 years, we are still crawling. I bet you and I can make Nigeria great again, great again. Ìlú tó ṣàn fún wàrà àtọyìn Nàìjíríà, Hausa, Fúlàní, Yorùbá wa àti Igbo. Let's come together to make Nigeria greater land, greater land.
Yeah. Nigeria, my beloved and country. Working together is the key. Nigeria, my beloved and country. Our future's you and me. I know a lot about my country. I know a lot because I care. I know a lot about Nigeria. Our future's you and me. Government mean hell of promises. I realize say all na fake. Sauti.ask247.com. Yeah.
To, za ka fara ko zan fara?
Eh, to bari in fara sa mai wuka tukun.
To, shi kenan.
Amma wukan roba.
Allah ko?
A salo, duk salon da ya ɗauko su biyu, salon suna da kyau. Amma koyaushe za ka yi mixing genres, ka tabbatar duka genres ɗin Ka kware a kai.
Ka ƙware.
So da in ka fita daga nan zuwa nan, kawai zai yi ne kamar ka ɗauki butter ka sa a faranti a wuta. Ka ga sirr.
Ƙwarai da gaske. Eh, kusan ƙwarya tafi ƙwarya kenan kawai.
Understand? Yauwa, amma in baka kware ba, kana shiga daga wani salon zuwa wani salon.
Salon.
Dan kallo ya aka. To a lokacin ɗan second ɗin nan kaɗan, To ka jawo matsalan da ya kamata a saurare ka, an tafi nazarin me ya faru.
Wani abu. Me ya faru? Gaskiya kam.
You understand? Ya ɗauko singing da ya maintain kan singing ya dire, za mu ce okay, wannan style ɗinsa ne.
Ɗinsa ne.
Amma sai shiga rap kuma duka su biyu ya nuna bai nuna a cikinsu ba. Kaga akwai Matsala.
Gaskiya bai ƙware ba. Akwai matsala. Gaskiya kam zan iya cewa ta ɓangaren salo, a yanda ya zo, alal misali na ce to ga wani fa OG fa ya duro irin mu kenan. To amma kuma sai da ya zo ya ɗauki salon, zan iya cewa ya fara ne da irin salon pop, irin salo irin na su T-Pain.
T-Pain.
Tunda ka su ne za ga cewa suke zuwa da irin wannan salon, tunda shi ma zan iya cewa T-Pain dai kusan pop R&B artist ne shi ma ɗin. To da shi Kado ɗin ya zo da wannan salon, to na ji daɗin zaƙin muryar gaskiya kam da ya ɗauki wannan salon, domin ya zo da wani abu ne ma gabaki ɗaya da daban ne ma, salon nasa ma daban ne da tun waɗanda muke ta dudduba.
Unique.
Ai akwai artist da dama waɗanda suka shigo shirin episodes ɗin. To sannan kuma irin saƙon da ya zo da shi, ya yi maganin cewa tunda da turanci, da harshen turanci ne ya bayyana kansa, inda yake magana cewa kusan ƙasar har yanzu a rarrafe take, bata girma ba. Yauwa, shine ke cewa Nigeria is still crawling, amma ya kamata dai a yi ƙoƙari a ga cewa fa gaskiya Najeriya Will be great again.
Na son da ya ce Nigeria will be great again.
Ka gane ai, to shi yana da kyautata zaton cewa to ƙasar fa gaskiya za a samu ci gaba nan gaba idan an ɗan haɗa kai, an haɗa juna domin a ga cewa an cimma wannan burin na ganin cewa ƙasar ta ƙara samun huɓɓasawa abubuwa daban-daban. To sannan kuma da ya zo ya switching daga wannan R&B ɗinsa ko pop da zan iya cewa zuwa salon rap ɗin, sai na ga cewa gaba ɗaya jiki na sai ya mutu. To nan ne ma zan iya cewa ya kashe mun jiki, ya kashe mun vibes ɗin. Kawai da ya ci gaba a hakan ko da harmonizing ne, domin kaga inda R&B artist alal misali, abin da in aka ce kai baka kware a ciki ba, to dole zaka dinga samun fuskantar ƙalubale da dama. Da a ce R&B alal misali R&B artist ne, Da irin wannan muryarsa. To za ga da harmonizing ba zai iya ɗauka kalma guda ɗaya ya yi ta harmonizing ma ga gaba ɗaya kawai ba ya tafi da imaninmu.
Kwarai kuwa.
Amma kaga ba shi da wannan dabarun gaba ɗaya. To nan ne da ya zo ya shigo salon rap ɗin, sai na ga gaba ɗaya to sai dai a hankali, sai na ga vibe ɗin ma waƙar ma gaba ɗaya sai ta yi min ƙasa.
Sai ya kasa.
Eh, shi ne abin. To inda yadda kake magana ne, inda mutum ya ƙware kawai ya zauna a wannan ɓangaren, kawai ya ga cewa ya zage ɗan tsantsa domin ya ga cewa eh ya zama wato jarumi a wannan fannin. Tunda sako kake so ka isarwa mutane.
Kuma shawara ga mawaka, koyaushe ka gama waƙa a studio, in an baka master a misali, ka giya kanka ba master aka baka ba, sample aka baka. So in an shawara ga mawaka, in an baka master, ka je ka saurare shi da abokanan kowanda suka san sauti. You understand? In sun saurara da kai, a nan za ka yanke hukunci, okay, a wannan ya burge ni ko bai burge ni Kar ka yi saurin sakin waƙa saboda kana so ka shiga matakin mutane da na sake waƙa 100 a shekara, na sake kaza.
Burge ni ba.
A'a, ka saurare shi, ka ji a'a ya ma daɗi.
Gaskiya.
Duk da ma wannan competition ne ba wannan time ɗin, amma ya kamata ba kar ka ɗauki hukunci da kanka.
Da kanka ka ce ka ga cewa ai kusan ka iya.
Yauwa. Eh.
Eh, amma ko da shike ka san yau da gobe rama ya wuce wasa da rarrafe, yaro kan tashi ya girma har ya fara ma gudu. Sannan kuma zan iya cewa bugu da ƙari, ka san sometimes waɗanda suke sauraron waƙoƙi akwai ƙwararru. Wani shi dama ga cewa shi bai san komai dangane da waƙa ba, amma saboda yanayin ya saba jin waƙoƙi da dama, wanda shi yake jin sauti, wanda muke ce musu consumers kenan.
Ƙwarai kuwa.
Su waɗanda suke sauraron waƙa suna jin waƙa na da daɗi, su za su gaya ma.
Kwarai kuwa.
Amma wani sa'in kuma shine kan baka samu abokananka, watakila wani yana ganin nauyinka, ba zai gaya ma gaskiya ba.
Ba zai gaya ma gaskiya ba.
Duk wanda ya gaya ma ƙarya sai ka koma a bayan fage kana watakila kunci, bakin ciki ka ce dan an gaya ma gaskiyan, amma gaskiya gaskiya ce.
Kana ma bakin ciki na yi.
Yawwa, amma sai ka samu waɗanda kake ganin cewa alal misali masana ne, sun ƙware, suna cikin harkar, ya so in wasu shawarwari ne kaga sai su baka, sai kai ma ka san yadda za ka miƙe a cikin wannan ɗin. To gare ka Dr. Pio.
To, mun gode. Gaskiya alƙalai fa suna ƙoƙari, na tabbatar kuma kun yarda da ni saboda irin wannan sharhin da kalamai da suke zazzagowa da basira da ilimi, shi yasa muka ce Microphone Champion ya nishaɗantar da ku, ya ilimantar da ku. Kar ku motsa saboda har yanzu da akwai ragowar waiwaye, amma dai kafin mu yi waiwaye kuma za mu kawo muku mawaƙan da suka turo wato da nasa baitukan a kan shafin nan na Instagram, wanda muka ce kowa zai iya shigowa ya turo nasa. Kawai ka je ka yi downloading ɗin wato instrumental a manhajar Zumunci wanda yake Google Play Store, ku nemi shafin Sauti, ku saukar da instrumental na Nigeria 60 Together, ku yi rapping ɗinku a kan Nigeria 60 Together. Kuma gaskiya wannan satin mun samu zafafa yadda muka samu zafafan baituka satin da ya wuce. Kar ku je ko ina, za mu tafi hutun mitsitsin lokaci. Muna dawowa za ku ji daga wannan mawaƙan 'yan uwanmu na gari wanda suka turo suka yi tagging in Haske 247 Live da kuma #MCSauti2020.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo na?
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzu nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar magana. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ne yanzu ba zan
Kwari ya Kai ne. Ku kulawa, wani sako nake so in turawa, juyawa, ku do flashback to those olden hours. That is when we talk of bitterness and little bit sour. Shin wai kuna tunawa ko dai ku manta ne? Tunanin faman da suka sha wai ya kwanta ne? Tozartin da suka sha wai akwai kamanta ne? Sun rayu tun mulkin Turawa na da ranta ne? To ai akan ta ne nake batuna, an sa su a layi a matsayin bayi, ga gungume bisa kafaɗarsu suna layi, ga duka, ga yunwa, ga kuka, amma duk da haka an yi musu da baibayi. Sun haye tsaunuka, overseas da raunuka, in suka mutu sai ai watan dawa karnuka, in ka gaza ko sai a barka da kamfanka, a wuce cikin dare namun daji su far maka. Haka za a sa su cikin jirgin ruwa bako, in nauyi yayyawa mutum fa za a jefo, da saukar su sai gona su girbi sabo, dan kar su ci a bula lebe a datse da kwado. Sun ci bakar wuya. Sannan ne wasu jarumai suka yi nazarin cewa su fito gwagwarmaya, hakansu suka fito babu nuna jan wuyanci, suka karɓi 'yanci, independence. Now we need to form, no more superintendence. The first day of 1960s October to date, Nigeria at 60 together.
Yo, yo, don't tell 'em shit, just tell 'em from the north. Yo, yan rashin Nigeria nake ta ɗora north. Yo, I'm microphone champion, harbi kamar scorpion. Wasu ya ina yin ku buri na na kai ku makani, na ba ku rice and beans har da nama babu makani. Mun ji dole magani, abubuwa na shan rabbana kamar na magani. God independence is around 1960. Dan ka ƙirga shekara yanzu ka samu 60. Dan tuno da baya baba kar ka ja da baya. Ci gaba na zamani al'umma na ta baya. Social amenities a ko ina da cell phone, internet fa za ka hau fa if you are the cell phone. Rayuwar da kakanninmu suka yi a baya, they show love to the nation, babu combination, peace and unity a ransu babu hypertension. Babu ilimi gare su sai dai kyan mu'amala, wajen su dress ga su da kamala, ƙwarewa gare su aka zo rukan amana. In tuno da bara kai bana babu daɗi, must work together baba if you want survive. Make we shake hand brother sai ka bani five.
Yo, peace and unity. 60 years of independence and we are celebrating, struggles through some hard times and we still meditating. We thought we elevating, but we are disintegrating. So many bunch of youths, no job, living life in the street, wilding out with the thugs. Before you know, they chased by the cops all day. In ka duba system ɗin da ke gudana a Najeriya, titina babu kyau, ba wuta, muna ta magiya, amma a haka dai muke ta rayuwa da dagiya. To yanzu rayuwa duk ta yi wahala, ko ina ka je kowa yana ta fargaba. Harkar ƙasarmu ai dole sai da addu'a. Za mu haɗa kai 'yan ƙasa dukkan al'umma. Ya Allah ka kai mu lokacin da za mu huta, a bi ƙa'idojin ƙasa domin a tsaida doka. In an ci zarafin wani a tsaya don a duba, ai rayuwa ba za ta yi daɗi ba in ana cuta. Wherever you are, just raise your drink for a toast. We the giant of Africa and already on the throne. What we need is commitment, discipline and understanding. The fact that we must unite and never get divided. Life get tough when you're going through an agony. That's why we always gonna be there for our family. We must change.
To, gaskiya matasan nan suna ƙoƙari, iya ƙoƙari, kuma na tabbatar da akwai mawaƙa kala-kala kuma kuna nan kuna tunanin dan mai isa ban shiga wannan abun ba. To, ban sani ba, inda rabo round 3 za mu iya ƙara buɗe ƙofofi, amma dai ban yi alƙawari ba, amma dai bara zan tuntuɓi wato Oga the Top na Haske 247 in ce to ya kamata fa round 3 ma a ƙara buɗe hanya. Ban yi alƙawari ba, amma dai zan muku ƙoƙari. Ku dai ku ci gaba da kallon shirin nan, inda rabo ƙofar mu za ta iya ƙara buɗewa. Yanzu dai za mu tafi ga wato waiwayenmu na ƙarshe, wato Sule Super da abokin karawarsa da har yanzu ba a gan shi ba. An yi cigiya, an yi cigiya shuru, amma dai ba a bakina kuka ji ba. Bara mu je mu ga baitin Sule Super, sai mu ji kuma alƙalai me za su faɗa, ko za su ƙara mana haske ma me ya faru da abokin karawar Sule Super. Alƙalai. Kun gani da tsokana ko, amma dai bara dai in yi shiru, bara mu je mu gani.
Arewa Young Stars. Sule Super, wey. Nigeria 60 together, ni da gayuna mun fara zama brothers, alaka da zumunci ne gishiri da kalkashi. Ina yawan ziyartar ku ta sauti dot Haske 247, ma'ana 24 hours for 7 days. Karamci da amana, mutunci da kara, shi yasa bana taɓa buɗe baki in ce muku karima shigo an shana ko ka ji a shana kanka. Bana tsoron kowane ƙasa da ke a duniya because since 60 years I get independent. Nigeria da ƙasata nake ta fariya, ya zan bari magauta su yi ta mini dariya.
Dariya. Hausa, Ibo, Yoruba, mu zauna lafiya, mu shawarci juna kuma mu riƙe gaskiya, mu yi amana, mu za mu zamo mazan jiya. 'Ya'ya da jikoki su yi ta daɗa tambaya, ire-iren ƙasashe mu suke ta kwaikwaya. Mu muke da sauti, muke da aske, demand of the pure shugaban karamci. Who is on the challenge? Ku ce Sula Super. Wa ya ce? Ni na ce. Da kace ka ce baka ce ba, gwara ka ce ka ce a kashe ka ko a yi ma ɗaurin mutsiyata.
Shi Sule Super gaskiya, salon da ya zo da shi, ya zo da salo mai ƙarfi, ya nuna shi hip hop artist ne ƙarshe, kuma ya nuna alama wai zai iya, kuma yanda ya kara ya ɗauki kalaman da kafiyoyinsa da sauransu, gaskiya ya nuna a shirye yake kuma zai iya kara da kowa. Kuma unfortunately, duk da ma ya kamata mu saurare mai kara da shi, unfortunately kuma ba mu samu mai kara da shi ba.
Da shi ba, eh, gaskiya.
Eh, Amma kowa ya kara da shi, gaskiya da wannan ya shirya shi ma.
Lallai kam. To zan iya cewa bugu da ƙari akan a Sula Sufa, da na fara jin ma sunan ba sai na tuna da wato Garba Supa, wanda zan iya cewa tsohon mawaƙi ne da mai amfani da ganga wajen miƙa saƙonnin nasa, don ya yi tashe ne sosai musamman a cikin ƙarnin 1900 da irin su 90 hakan nan a wannan lokacin. To zan iya cewa ya zo da salon rap, tunda yawanci duk a zuban da ya yi da rap, da salon rap ne dama ya yi, wanda zan iya cewa hip hop ɗin ne a taƙaice. Sannan kuwa da ya fara raps ɗin, tunda kai yawanci salo kake duba, ni kuma kalamai nake ɗan duba in ga to me mutum ya furta game da maudu'in da muke a kai, wato Naija at 60 ɗin. To da ya fara salon rap ɗinsa, zan iya cewa gaba ɗaya ma bai ambaci abubuwa da ya danganci Najeriya ba tukuna, sai da ya ɗan ja can gaba sosai, sannan sai na fara jin inda yake magana akan cewa Najeriya, ƙabilun Najeriya su zo gabaki ɗaya a zauna lafiya da kuma makamancin hakan.
Na ji gurin da ya ce wai ya kar mu bari makota kenan su yi mana dariya da
Maƙota, dariya yawa da sauransu, har yake cewa Hausa da Igbo da Yoruba duk mu zo gabaki ɗaya mu haɗa kai. Ba so kaga duk irin wannan abu. To daga nan ne zan iya cewa sai ya ɗan fara ɗaukan, na fara cewa to bari in saurari dai abin da yake magana. Amma tun daga farkon kusan burga kawai yake ta yi irin na hip hop, dama an saba hakan.
An saba.
Kowa zai zo ya yi ta kuri ne irin ka gane da irin makamancin hakan, amma asalin saƙon da ake so a ga ka isar ɗin, ka isar da wannan saƙon. To shi ne abin da zan iya cewa ne na ɗan ce to bara in zauna tukuna in saurari kalaman nasa. To sannan kuma zan iya cewa ya yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma da alal misali yadda ka faɗa ne, da mun samu wataƙila shi abokin karawan nasa, to sai mu ji shi kuma da wani salon ya zo, sai mu duba mu tantance su, sai mu ce to wane kaza, wane kaza. Amma kuma a wannan lokacin, to tun da ba shi da abokin karawa, an jamar jamfanti za mu ce ko kuma
Bari dai mu gani yadda abubuwan ya wakana.
To shi kenan.
Yau.
Gare ka, Dr. Pio.
To, kun ji wato daga alƙalai, kuma alƙalai aikinku yana kyau, ko kuma da kuke gida kuma aikinku yana kyau, saboda ku ne manyan ma'aikata da kuka zauna ma kuke ta sauraron mu. Kuma kar ku manta muna kallon shirin Microphone Champion zango na ɗaya, kuma a cikin shirin kashi na huɗu, kuma da akwai lalan ƙarshe a cikin round 2, wanda insha Allahu za mu ɗanyi ta nan kuma mu ɓullo ta nan, ko in ce mu shiga ta nan mu ɓullo ta, ko dai kar ku motsa, za mu dawo kuma za ku ga sabon lalan mawaƙan da za mu kawo muku, saboda a yau nan za mu kawo muku mawaƙa guda biyu, mu ƙara muku da biyu su zama huɗu, mu ƙara da biyu su zama shida, kuma mu ƙara guda ɗaya, saboda shi ma abokin karawarsa, abin da ya faru da abokin karawar Sule Super, shi ma abokin karawan ɗaya daga cikin mawaƙan hakan ta kasance. Ku zauna za ku gane me nake nufi.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina masoya, ku garzayo domin kallon wannan fim mai suna Baƙauye, amma ku sauke manhajar mu ta Haske 247 don kallon wannan shahararren fim ɗin. Kada ku bari a baku labari. Baƙauye, ni kaina shi nake kallo. Na gode.
To, Barkanku da dawowa a cikin shirin Microphone Champion zango na ɗaya. Shirin da Haske 247 ke ɗaukar nauyin kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da manhajar Sauti da kuma Zumunci. Yanzu za mu kawo muku sababbin mawaƙan da muka yi alkawari, tunda an ce kyan alkawari cikawa, za mu zubo muku su ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu, bara dai in yi shiru, saboda daga kan wa'annan, insha Allahu, sati mai zuwa kuma za a tattara su gabaki ɗaya a yanke hukunci. 13 za su haye, 13 kuma za mu ce dawo nan kusa da mu ku zauna ku huta, saboda a cikin shirin nan babu losers, kowa mai nasara ne. To, kar ku motsa, za ka ga su waye.
Hold on, yeah. Star Prince with the sing song. Man got to hustle, man got to hustle, 'cause we got troubles. Man got to struggle, man got to humble, we facing troubles. High population, low education. We facing corruption, low medication. If you check am, brother, e go better make we dey together. If you check am, sister, e go better make we stay together. Make we celebrate Naija for 60 years. Make we celebrate, oh, Naija for 60 years, oh. Wataran sai labari, yeah. Rayuwar mu ta yo tsari, yeah. God bless Nigeria, make we stay together.
Yo, Naija 60 together, still we are feeling sober. Yo, Naija 60 together, we are chilling together. Sa di so, yeah. Ana ta kashe mu babu dalili, abinda za mu ci ma ya gagare mu. Ana ta sace mu, mu da yaran mu, wai sai mun biya kuɗi za a sake mu. In mun biya kuɗi sai a sake mu, in ba mu biya ba kuma a kashe mu. Haba. Mu da garinmu amma ana burin wai sai an kore mu. Haba. Mu da garinmu amma ana burin wai sai an kashe mu. Malam, ina gaya maka ka ji ni, zaman lafiya ai ba mu da shi ne. Idanunmu na zubar hawaye ne, kun kasa ku zo ku ɗau mataki ne. An tara AC da fankoki, 'yan ta'adda na karya dokoki. Wai yaushe za mu ga tankoki, ma'ana magana ta da sojoji. A bada doka da oda, Naija mu zauna lafiya together. Shine 60 together, ta yadda za mu yi chilling together. Yeah, wannan shine dabara, in an gano matsala sai a gyara. 60 together, Naija 60 together. Wannan shine a yafe.
One Nigeria, da mu kasance uwa ɗaya, uba ɗaya, 'yan Najeriya. Daga bayan rai da zuciya, da juna muke nuna kariya. Bayan tare muka samu 'yanci, peace and unity ba bambanci. Yau mutane kowa ha'inci, ɓangare na mulki ba adalci. Da mu zauna babu wariya, mu zauna da junanmu lafiya. Jagora ya zama adali ɗaya, Allah zai ba mu kariya. In mun rage farashi a kasuwa, muka ɗau talakawan mu 'yan uwa, muka ɗau sai babu rabuwa, to za mu zan tsintsiya ɗaya. Najeriya gidanmu ne uwar.
Kai, Mr. Rizzi, kana jin ƙasarmu ta samu 'yanci? Abba malam, ina muke da wani 'yanci? Bara ka ji abin da ke faruwa. Dole na faɗa kuma dole na jaddada. Akan ƙasa ta Najeriya dole na faɗa. Muna da arziki amma muna ta yin faɗa. Abin na damuna suka ce Fadi don dada. Naija muna da arziki kala kala.
Amma har yanzu talaka na shan wahala. Noma, kiwo, duk muna yin su ne don mu samu kwandala. Su kuwa suna can suna hutawa cikin villa. Ka san mutum nawa suka kwana ba su ci ba? Da Allah shugabanni mu daure mu duba. Najeriya kin zama uwa, kin zama uba, amma har yanzu talaka na kuka da gaba. Wai dan Allah yaushe talaka ne za ya huta? A shekara 60 da samu 'yancin ƙasa ta, amma har yanzu talaka me ya fuskanta? Me ya fuskanta? Wasu ji suke da za su mutu masu huta. Allah ji kan shugabannin da sun gabata. Abubakar Tafawa shi ma ya saya, yana so mu ci gaba, ga kuma ya saya. Mu ma muna da namu laifin, kowa ya saya. Mu daina zagin shugaba, mu masa addu'a. Ilimin technology an bar mu a baya. Yaro yana fara kere-kere a kashe shi. Babu kwanciyar hankali kuma babu koshi. Hankali ya tashi, ta yaya za mu yi kishi? Ku ne kuka kulla, ku ne za ku warware shi. Haka shine ake zancen muna da yanci. Wa ka sani, wa ya san ka, shine yanci. Shine yanci. Da Allah shugabanni a mana adalci. Allah ka taimaki ƙasa ta Najeriya.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina masoya, ku garzayo domin kallon wannan fim mai suna Baƙauye, amma ku sauke manhajar mu ta Haske 247 don kallon wannan shahararren fim ɗin. Kada ku bari a baku labari. Baƙauye, ni kaina shi nake kallo. Na gode.
Sannu da zuwa. Me ke faruwa ne?
Au, har yanzu kuna kallo
Ba komai. Ya na ganki a hargitse?
To maza ku je kan Play Store, ku je ku yi downloading Haske 247. Abinda nake amfani da shi kenan yanzu nan. Yadda za ku kalle shirye-shirye masu ƙayatarwa, akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, akwai comedy, akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa. Duk wani application da ba Haske 247 ba ne, kawai a bar magana. Saboda haka na kar ku ce na cike ku da surutu fa. Bari in ci gaba da kallo na don wannan fim ɗin ba zan bar shi ya wuce ba.
Wannan wani irin rayuwa ce haka? Da cewa ɗaya yanzu ba zan
It is your boy Aboki El Muaz, Aran Mancha Sunefa. I pledge Nigeria, my country, at 60 independence. Oluwa, Oluwa, we need the help, oh, we need the help, oh, we need the help, oh. Oluwa, Oluwa, we need the help, oh, we need the help, oh, we need the help, oh. Alhamdulillah, na just go better. Wakilin arewaci ne, I'm going better. Big shout out to Nigeria, I respect her. Ta riƙe ni, ta yaye ni har na zam rapper. Na zam master, na fi ƙarfin hater. Nigeria ƙasata, number one Africa. 60 years don pass without change. Haba leaders, wahala o, make una change. Amma cikin ƙasata har gobe babu canji. We dey suffer, butula yake butulci. Nigeria my best, border close, prostitution, mata na karuwanci, kidnappers fuck off, kama mu suke yi, unemployment a ƙasa ta babu aiki. Big shout out to legendaries, I respect you. Tafawa Balewa, Sani Abacha, Murtala Muhammad, Aminu Kano, Usman Bin Fodio, Ahmadu Bello, Obafemi Awolowo, Nnamdi Azikiwe, Hali Hali. Our problem dey settle soon in God name. Amen. Kidnapping, bad economy, bad education, COVID-19 pandemic, insecurity, corruption, unemployment, university system, crime and terrorists, rape, Arewa Emirates.
Idris Music, Nigeria 60 together, microphone champion 2020. Nigeria 60 together, let's come together so that things could be better. I pray, yanda muka bata za mu gyara mu ci gaba, yanda naira za ta da dala. Amma fa it begins with you. We need to see a better picture when we look at you. Muna da laifi, shugabanni na da nasu. Addu'a za mu dinga yi mu daina zagin su. Nigeria can become a place where dreams come true. Da ɗan ƙasa na gari ake ƙasa ta gari. Shi yasa nake kira mu dinga yin nazari. Mu kishin ƙasar mu kan mu zama ɓata gari. The Lord is green, I put on my green, my green. Let's come together so we can be win, win, win. Let's pledge to our country, Nigeria. No matter where we go, it's still Nigerians. Yeah, microphone champion 2020. Shout out to Haske247.com.
This
Mu fi dole farin ciki, yau shekara 60 kenan da karɓar yancin yan ƙasar mu. Najeriya gidanmu, dole in kishin ƙasar mu. Duk da dai lokacin da aka karɓi yanci ina yaro kankani ba. Basin ya baba yake fita ya hustle ya nemo abin da za mu sa cikin mu ba. Amma na ji tawili da tafiyo Tafawa Balewa, an ce yayi ƙoƙari a zahiri, tunda shi ya karɓi yancin Najeriya lokacin tana gararin garari kamar wani katon almajiri. Kai Tafawa Balewa, na ce a gaishe ka, ka yi ƙoƙari ga mu yan Afirka, arzikin ka samu tasula ka muka riƙa, muka kakari talaukin yancin Afirka. Allah sarki, da tuni yanzu mun halaka, tunda da gaskiya baya ba mu da waraka. Kai ta yi, kai ta yin abu ya ƙi haɓaka. Allah sarki talakawa mu mu yan arewa. Manyan kasan mu da muke ta zagi, wallahi bai dace mu ba. Ya kamata mu gane mu rage, sai mu daina yi dan bai cancance mu ba. Haka muka yi manyan kasan muka ji dare da rana sai zagin su ake ta yi. Muna so mu ga daidai mala, sai mun gyara. Muna so mu ga daidai mala, sai mun gyara. Sai mun gyara. Amma ina kishin Najeriya, yin arewa Miss Mabai.
To, barkanku da dawowa, da fatan kun ji daɗin baitukan wa'annan matasan da kuka ji, kuma da fatan za ku ɗau shawara ta da nake ta baku tun da muka fara Microphone Champion, ku iya bakin ƙoƙarinku, ku taimaka wa matasan nan, ku ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma da ƙarfin gwiwar da kuke ƙara musu shine wasu ma za su gani su ce mu ma bara mu shigo, kuma in Allah ya da su ma mawaƙan a cikin round na gaba za su ƙara ƙwazo. Za ku iya ba su gudunmuwa ta hanyar farko, ku je ku saukar da manhajar Haske 247 Android application wanda yake Google Play Store. Ku nemi mawaƙin da kuka ya burge ku, ku kalli bidiyo ɗinsa a kan application ɗin Haske 247, ku yi rajista a kan application ɗin don saboda ku iya liking kuma ku iya commenting. Sai fa ka rajista za ka iya liking kai commenting, don saboda rajistar ka zai baka daman kai liking kai commenting sau ɗaya. An kai haka, sai kuma ka ƙara saukar da manhajar Ask Tambaya, wanda shi ma Android application ne a Google Play Store. An shi ma ka hau kai rajista, shi ma sai ka kaɗa ƙuri'arka. Za ka ga hotunan mawaƙan guda biyu. Kana kaɗa ƙuri'arka a wannan lokacin ma za ka ga percentage, wato kashi bisa ɗari na wato mutanen da suka zaɓi kowane mawaƙi. Muna yin haka ne mu ce mutum sai ya rajista don saboda mu fa a nan ba ma son maguɗi. Kowane mutum ɗaya zai yi zaɓe sau ɗaya. Kafin mu tattara wato namu namu mu gudu ƙauyenmu, zan tafi ga alƙalai. Ban sani ba, na ga alamar Mr. Damage yana ta zazzare ido, ko yana da abin faɗa? To, gare ku alƙalai.
To, a likitan salo.
Zan kara cewa yadda na faɗa sati da ya gabata, mu ci gaba da yi wa juna adalci, mu ci gaba da daga juna kafa, kar mu yi ka saurin yanka juna hukunci, especially ma ni ma ya shafi social media ne a misali. You understand? Ka yi wa kanka adalci, daga nan kuma sai ka samu ka yi wa maƙotanka ko abokin harkanka adalci. Kuma in ba za ka faɗi alkhairi ba, sai ka yi
shiru. To, zan iya cewa ni daga ƙarshe, zan iya cewa kiran da zan yi shine, na san tabbas a duk faɗin duniya akwai irin basirar da fikirar da Allah ya wa kowa da kowa. To, ya kamata mutane su fahimci cewa basirar da fikirar da Allah ya wa koma waye, to yakan zo ta fannoni daban-daban ne. Wani alal misali, akwai wanda za ga cewa shi ya ƙware ta ɓangaren waƙe-waƙe irin wanda muke gani. Akwai wanda kuma suka ƙware a ɓangaren alal misali aikin hannu. Wataƙila wani magini ne, wataƙila wani ɗan kasuwa ne, wataƙila kuma wani ta ɓangaren karatu ne ya ƙware har ya zama farfesa da makamancin dai haka.
Na'am.
To, duk wanda muka samu muka gani Allah ya mai wani basira ko fikira ta wannan fannin, to ya kamata mu dinga ba shi abin da ake cewa respect, a dinga girmama mutum. Ko yaro ne ka gan shi da wani basira da fikira, to sai ka girmama shi bisa ga wannan Wato alfarmar da Allah ya masa. To shine ne abin. Sannan kuwa a yadda kuma muke kira a kullum, su waɗannan artist ɗin a dinga tallafa musu idan hali ya samu kenan, domin su ne watakila alal misali akwai gudunmuwar da su suke bayarwa ga al'umma wanda zai iya amfana mu gabaki ɗaya. So ya kamata mu dinga mara musu baya, mu goya musu baya, kuma mu ci gaba da ganin cewa tabbas mun ba da namu gudunmuwar ta zuwa kan manhajar mu ta haske247.com da kuma ask wato tambaya.com kenan, da saboda ku jefa ƙuri'unku, domin tabbas ba zan iya cewa sakamakon da mu kaɗai muke bayarwa a cikin wannan shirin ba ne ba. Kuma akwai gudunmuwar da za ku iya bayarwa idan kuka je kan wannan manhajar kuka dangwala wa waɗannan artist ɗin da muke ganin cewa tabbas suna da gudunmuwar da su ma suke bayarwa game da wannan shirin na Microphone Champion 2020. So saboda haka bara dai mu barku da shi Dr. Pure domin ya karkare shirin gaba ɗaya. To gare ka Dr. Pure.
To, mun gode. Gaskiya yadda nake yi wa alƙalan nan addu'a, da fatan kuma kuna taya ni da addu'a. Ni fa ko kun ga ina ta janjani kaman ba na so in tafi, to ba na so in tafi, na san kuma ba kwa so mu yi sallama, amma dai ba yadda za mu yi. Hijira TV sun riga sun yi iya ƙoƙarin da za su iya, sun ba mu dama kuma mun zo mun taka rawanmu, kuma yanzu tunda kiɗa ya ƙare dole mu tarkata kayanmu mu yi gaba. Kafin dai mu tafi, muna wa Hijira TV godiya cikin teku, godiya cikin sararin samaniya. Kuma na gida ba abin da za a ce jinjina, kai jinjina guda ɗaya ya yi yawa, jinjina hannu biyu da kuka kasance da mu tun daga farkon shirin nan. Mun gode, Allah bar zumunci, kuma da fatan za ku je ku kaɗa ƙuri'o'inku ga matasan wannan satin. Da fatan kuma ba za ku yi rowa ba, za ku je ku faɗa abokai da 'yan uwa ku ce musu su kasance da mu a Microphone Champion sati mai zuwa. Kafin sannan, sunana Saifullahi Ibrahim wanda aka fi sani da Dr. Pure. Microphone Champion kuma Haske 247 ke kawo muku tare da haɗin gwiwar Hijira TV, Cry Music da manhajar Sauti da kuma Zumunci. Sai mun haɗu sati mai zuwa. Bisalam. Mun gode.